بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Tasirin Alkur'ani da muke gayyato muku manya-manyan malamai domin tattaunawa da linkaya a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, domin sakulo ayoyi ko waɗansu surori da suka musu tasiri Alkur'ani, waɗansu ayoyi da sukan tsaye da su su tuna musu da Allah subhanahu wa ta'ala da komawa zuwa gare shi, waɗansu ayoyi da sukan tsaya su tintintini a kai duk lokacin da suka zo karanta Alkur'ani ko karantar da shi. A cikin wannan shirin ma tare da babban bakon wato Dr. Gwani Yahya Gwani Yahuza Gwani Dan Zarga daga Kanon Najeriya. Gwani, muna sake maka maraba a cikin shirin Tasirin Alkur'ani.
Assalamu alaikum
Kuma salam wa barakatuh. Gwani, kamar yadda ka sani, ka taɓa shigowa cikin shirin, mun tattauna a baya akan tasirin Alkur'ani da tasirantuwa da Alkur'ani, kuma in ban manta ba ka yi bayanai masu yawa akan yadda waɗanda ba musulmi ba ma suka tasiranta da Alkur'ani, yadda hatta aljanu ma suna tasirantuwa da Alkur'ani, da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ma Alkur'anin, shi ma yana tasirantuwa da kalaman Allah subhanahu wa ta'ala. Har ka ɗauki wata aya da ka mana bayani a kanta da kuma irin tasirin da take maka a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muna fatan mu Allah ya ba mu ikon tasirantuwa da kuma aiki da waɗannan ayoyi insha Allah ta'ala. Kada mu shiga cikin, kamar da kake faɗa, fawailul liqasiyati qulubuhum min dhikrillah. Gwani, a yau da wace aya za mu tashi domin ganin irin tasirin da take maka da kuma ma'anoni da ta ƙunsa? Daga ciki, wata hanya na samun tasirantuwa da ayoyin Alkur'ani, a majalisin da ya gabata bayanin da kai na ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, ka jawo waɗansu ayoyi daban-daban a cikin Alkur'ani wanda suka taimaka maka wajen tasirantuwa da wannan aya, da kuma hadisai da magana na maganganu na magabata, wanda hakan ya ƙara fito mana da tasirin Alkur'ani da yadda mutum zai bi ma'anonin Alkur'ani, kalaman Allah subhanahu wa ta'ala, domin ya tasiranta da su. Gwani, wace aya za mu ɗauka yau insha Allah ta'ala?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah, na ji daɗin dawowa wannan shiri mai albarka. Kusan farkon abin da zan yi magana a kai yau, wato akwai faɗin Ubangiji da yake cewa wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. La'alli a'mal salihan Fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun.
فيما تركت.
Kaga wannan lokacin da yake magana da wanda rayuwar tasa ta ƙare bai bi Allah ba, yake magana cewa da Allah a taimake shi, ina ma a mai da shi baya ya je ya gyara.
Ayya.
To Allah ya ce ina, ko ya dawo ba abin da zai gyara, kawai azaba ce ya gani, la mahalata yake wannan maganar. Kawai wannan magana yana faɗanta ne. To kaga wannan wa min wara'in barzakhun ila ma ba'sun, abin da yake tuna min da shi shine kwanciyar kabari. Saboda kaga wa min wara'ihim barzakhun, akan barzakhun ɗin nan wasu malaman suka ce wani shinge ne tsakanin duniya da lahira. Wasu suka ce ai tsakanin duniya da lahira ne. Shi bai dawo duniya ba, ya ci gaba da rayuwa, ya ci ya sha, ya yi wasu abubuwan. Shi kuma bai je lahira an mai hisabi ya huta da damuwar. Ka san aka ce yanzu ka kaddara a ce zaune muke a nan muna jiran interview za a yi mana. Baka da kwanciyar hankali sai an yi wannan interview din. Kaga a duniya fa ke.
Kwarai da gaske.
To sai ka dinga kai ba a sa lokacin ba, wani abin kake ka kana can kana al'amuran ka wannan. To kuma yanzu an sa lokacin bai zo ba, kana ta zaune har yanzu ba a zo.
Suna Allah Allah ya interview, duk da bai ma san me za a samu ba interview, amma dai ya matsa je kan interview.
Ai ba nutsuwa.
Subhanallah.
To haka su ma, su ba a duniya suke bare su ci gaba da rayuwa. Su ba su zo lahira an musu hisabi sun san makomarsu ba. Ballantana su ce an ƙare. To kaga ma akwai wanda kawai daga cikin malamai da aka ce barzakhun kawai ya ce almakabir, makabarta, kaga kwanciyar kabari ke. To ka kaddara wannan kwanciyar kabarin, kan ma ka tuna Qur'ani, kada ma ka tuna me za a yi.
Yanzu kawai ka kaddara rayuwarka da kake yi a duniya da abubuwan da suke faruwa. Yanzu misali, wani abu da na ƙara ji ya ƙara ɗaga mun hankali. Akwai wannan gafiya. Su ne suke girma ɗirka-ɗirka ko?
Na'am.
Sai ake cewa ai wadda take jikin makabarta sun fi girma.
Me yasa?
Sai na ce me yasa? Kamar yadda kai wannan tambayar haka ne. Sai aka ce mun saboda suna shiga cikin kabari suna cin naman mutane. Yanzu kai da kake rayuwar nan ya kake ji a ce ka mutu an binne ka? Wani abu ya je yana cin.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
To ka ɗauka iya duniya kenan.
La ilaha illallah.
Ko kai ma baka ɗauka za ka mutum ba, in ba za ka so a ce ga wani naka an binne shi wani abu ya je ya ci shi ba jikinsa ba.
Ga gafiya na ce.
Kaga a duniya ma kenan kawai iya abin da za ka auna.
Amma gafiya ko kiyashi ne aka ce yana taɓa jikin shi ba ka ga.
Ba za ka so ba. Tunda ka duba yadda ake zuwa a gyara kabarin a yi waye kar ya zagonye. To kuma ka duba yadda za a ce wasu sun je sun haƙi sabon kabari, wasu sun je sun haƙi jariri, wasu sun je sun yanki wani fati na gawa. To iya wannan ya ishe ka tashin hankali. Kan ma ka tuna wai in mutum ya mutu za a yi masa wani abu ko ba za a yi mai ba. Iya wannan abin in ka tuna wa'annan makwancin nasa ma yanzu in dare za ka iya shiga makabarta?
Inna lillahi.
Ba zai shigo ba.
Ba ramin ba ma kawai filin makabartan.
Kurum. Ba cikin filin. Ba wanda yake kusanta. Abin tsoro ne a wajenka. Saboda kana gani yanzu fa wanda kuke rayuwa kuke kwana ta ɗaki ɗaya da shi. Amma wani idan wannan ya mutu aka ce da safe za a kai kawo, ba zai iya zama ya kwana a kusa da gawa ba, tsoro yake ji.
La ilaha illallah.
To ka duba irin waɗannan abubuwa. Kaga wannan da iya tunaninka na iya duniya ne. Kuma idan ka mutu wai sai an tashi kiyama. To yaushe za a tashi kiyama?
Jazakallahu khairan. Abin da ke so tambaya kenan.
Eh,
Kwana nawa za a yi a kwance a wajen nan?
shine da ka zo ka tarar da wani ya mutu jiya, wani ya mutu shekaran jiya, wani shekarar da ta huce, wani labarin sama aka baka kan a haife ka ya mutu.
Wani labarin sa ma baka sani ba.
Baka sani ba. Wani ma gaba ɗaya sai ka ji an ce ai da nan wajen makabarta ne, yanzu duk gidaje ne ma. Sai da tattaki ba ma makamancan makabartar. To wannan mutumin ina yake? Me yake faruwa da shi?
Wayyo Allah na, wayyo Allah na.
To ni ma ɗin da nake raye in na mutu, to bayan na mutu yaushe za a tashi kiyama?
Kwana nawa zan yi?
Baka sani ba. To wannan takan tuna min da rayuwar kabari. Kuma wato rayuwa ce wanda zaka ga firgici ne saboda baka san me zai faru ba. To in ka ɗauke waɗannan abubuwan, ka san cewa idan mutum ya kwanta a kabari akwai ko dai azaba ko rahama.
Ko rahama.
Tunda akwai ayoyi da suke nuni. Yanzu misali idan muka ɗauki maganar azaba, wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiqun wa min ahli al-madina maradu ala an-nifaqi la ta'lamu nahnu na'lamu sanu'adhibuhum marratayn.
Maradu la ta'lamu.
Kaga sanu'adhibuhum marratayn, malamai suka ce azabar farko ita ce ta gidan duniya, ko dai su sha wata wahala, ko a kashe su tunda ba su bi Allah ba, ko a kama su a matsayin bayi, ko ya zama gasu dai suna ruwa an ɗora musu wata jizya da za ta dinga biya kowaye. Azaba ta biyu ita ce kwanciyar kabari, ta cikin kabari. Kaga wannan yana tabbatar ma akwai azabar kabari. Wasu malaman kuma suka ce azabar farko yunwa ce, ta biyu kwanciyar kabari. Almuhimmu dai akwai kwanciyar kabari.
Akwai
Ka duba wa inna lillazina zalamu, wa inna lillazina zalamu
azaban duna dhalik wa dhanuban
yawwa inna lillazina zalamu azaban duna zalik, wa inna lillazina zalamu azaban duna zalik.
duna dhalik. Na'am. Azaban duna dhalik.
Kaga wace azaba ce kafin ta lahirar? Ita ma malamai kaga sun ce ita ce azabar kabari. To da wanda bai dace ba kenan. Idan ka koma akwai kuma abubuwa da suke nuni ko ayoyi da suke nuni akan rahama. Misali yanzu ka ɗauki wanda ake kashewa a wajen yaƙi.
Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allah min fadli.
Amwat inda rabbihim yarzuqun farihina. Ya salam, ya salam, ya salam.
Kaga su wannan ba su da damuwa, suna cikin rahama. Saboda haka duk inda ka buga akwai wani dalili da yake nuni ko dai azaba ko rahama. To kaga baka ma san wanne zaka je, duk da dai muna sa ran rahamar insha Allah.
Ya Allah, ya Allah, ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab.
To wannan aya wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi ba'th, wato aya ce wadda take da tasirin da hankalinka zai tashi ka amala hisabinka, ka duba ka ga me kake ciki, me za ka gyara, me za ka bari.
Eh wallahi, eh ƙwarai da gaske. Subhanallah.
Saboda kamar yadda ne bayani, baka san me za ka je ka gamu da shi ba, baka san yaushe za a tashi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In ka kalli kabarurrukan da suke kwance a makabartun da kake gani, ba ma wanda suka huce ba sun ishe ka izina. Kaga wani ya buɗe, wani ga tukunyarsa ta fito, wani kaga ƙashi da makamantansu.
Wani ruwa ya zo ya kwaranye eh.
Wani ruwa ya zo ya abin nan. Wani lokacin ga duk shekara sai an je an yi gyaran makabarta.
Subhanallah. Gyara.
Allah ne ya san me ake gani.
La ilaha illallah. Ko mutum na cikin wanda kabarin nasu zai buɗe, wanda gafiyan za su shiga su ci nama, duk Allah kaɗai sani.
Allahu a'lam.
Nasa Allah salamata lafiya. Nasa Allah salamata lafiya.
To wannan ayar wato ba ƙaramin tasiri take min ba.
Subhanallah, subhanallah. Insha Allah. Sheikh, za mu je hutar lokaci mu dawo sai mu ɗaura insha Allah ta'ala.
Masha Allah.
Allah ya sa mu gama duniya lafiya, Allah ya sa kwanciyar mu a kabari ta yi kyau, Allah kuma ya sa mu yin aljanna ne.
Amin ya Rabb.
Tare da ku masu kallon mu insha Allah ta'ala za mu je hutar lokaci mu dawo, ku kasance.
Amin ya Rabb.
Gwani kafin mu je hutar lokaci har yau muna tattauna a cikin waɗansu ayoyi da suka maka tasiri. Kana bayani akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Muke magana akan barzakh, na rayuwar barzakh, rayuwar kabari, da irin daɗewan da mutum zai yi wanda bai san tsawon kwanakin da mutum zai yi a kwance a kabari ba, ba iya tsina ma kanshi komai. Sannan kuma kai bayani akan irin azaban da ake mutane a kabari ko kuma wanda suka dace da rahaman Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa muna cikin wanda su dace bi idhnillah. Sheikh, anan Allah ke cewa kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Bayan yayi magana akan cewa Allah ya magana akan cewa wanda suke so a dawo da su duniya, abin ya zo ƙarshe ba yi aikin kirki ba, suna cewa a dama a dawo da su duniya za su yi aiki. Allah ce kalimatun huwa qailuha. Sheikh, kamar Allah yana magana kan cewa an ba su dama a baya amma kuma ba su yi aiki da ita ba. Sheikh, ya za mu kalli wannan wajen istighlal, wato amfani da daman da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba a mutane tare da hararo waɗansu ayoyi da suke ishara zuwa ga wannan.
Wato kaga tunda aka ce innaha kalimatun huwa qailuha, kalla, kuko da kake magana an ba shi damar bai amfani da ita ba.
Na'am. Na'am.
Saboda haka kaga Allah ya ce in ma an da shi ba abin da zai yanda yi a farkon tunda bai ji ba, yanzu ma ba ji zai ba. To kaga kai ya zama dama a gare ka, kai da kake rayuwa a yanzu.
Subhanallah.
Shi ga wancan kaga yana cikin wato wa'azin da na ce ma Qur'ani yana yi.
Na'am, na'am.
Ga wani damar ta zo ta same shi, to kai sai ya zama izina a gare ka. Amfanin tadabburin a cikin Alƙur'ani kenan. Sai ka yi ƙoƙari ka duba kai me kake yi ka gyara. Kar ka faɗa irin inda wancan ya faɗa. Wannan yana cikin ma'anar shi tadabburin a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Abin da wani ya same shi, kai ya za a yi ka kauce masa. To in kai haka ka zama mai hankali kenan. In kuma mutum ya zama bai irin wannan ba, to kaga mutum to sai ka ce za a iya cewa ba shi da hankali kenan, ko bai da tunani ko wani abu mai, tunda ai ba bambanci tsakaninsa da dabbar da take rayuwa. Tunda hankali da tunaninsa ba zai iya bashi ya gyara wani kuskure ko wani abu da zai jifa shi cikin musiba, kuma ba ma ai izinar da ta huce kaga ya faru akan wani ka gyara, fiye da a ce labari aka baka za a yi kaza. A'a, ga wani shi ya faɗa, ga irin matsalar da ya faɗa, kai kuma ya za ka fita. Wallahi idan ka kalli rayuwar mutane sai ka ga kamar kwata-kwata masu irin wayannan abubuwan ba sa gabansu. Saboda wani in ka kalli yadda yake rayuwa ba ji ba gani, afu jajen iya duniya ya sa a gaba. Kana karanta ta za ka ga ba shi da alaƙa da lahira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kamar rayuwarsa tana ƙaryata ba za a tashi ƙiyama ba.
La ilaha illallah, la ilaha.
Ko da kuwa ya yadda za a tashi ƙiyamar, amma ayyukansa Ba sa nuna haka.
Suna ƙaryatawa.
Eh, sai ai baka gaba wani abu da yake kawai shi duniya, ya za a samu kaza, ya za a yi, hankalinsa a tashe yake neman duniya, baya tuna komai muƙaddari ne.
Subhanallah.
In kana da rabo za ka samu, in baka da rabo ba za ka samu ba. Saboda duk ƙoƙarinka in baka da rabo ba za ka samu wannan abun ba. In kwarabanka ne kana kwance kana bacci za a kawo mashi. To amma in ka duba yadda mutane suke rayuwa da abubuwan da suke faruwa, sai ka ce babu wannan. Shi yasa wato wannan sai yasa ka tuno min da wasu ayoyi su ma da suke sani na shiga taitayina.
Subhanallah.
Inda Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaballahi shadid.
الأرض وتضع كل ذات وترى الناس لا إله إلا الله، لا إله
Kaga ya ayyuhan, wannan wa'azi ne Allah yake wa mutane su kula kafin zalzalata sa'a, kafin lokacin da za a girgije ƙasa ta iya zo.
إلا الله.
Wanda wasu malaman suka ce to wannan girgijewar za a yi ta ne kafin taso mutane daga kaburburansu, ko kuma za a yi ta ne bayan an tashi a filin alkiyama. Wanda malamai sun yi suka ce ko ta zama waccan ko dai wannan cewa kafin tashin alkiyama, irin wanda Allah yake faɗa idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha, da kuma can inda yake cewa wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida fa yawma idhin waqa'atil waqi'a.
زلزالها. وقال الإنسان ما لها. Shi kana jin kalmar fa duka ta kasan akwai matsala.
Kai daga jin kalmar wato yanda ka take girgiza bakin ka kasan eh
Eh, wallahi ka san akwai matsala. Allahu musta'an, Allahu musta'an.
idza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fa kanat haba'an munbatha.
Fakan haba.
Kaga dai yanda duwatsu suke, amma yanda za ka koma kaga yanda Allah zai matsa ƙasar idza zulzilatil ardu zilzalaha, a firgita ta, a yamutsa ta, har wa akhrajatil ardu athqalaha, ta fitar da abin da yake cikin sa na matattu ne da aka binne, ma'adanai ne da kuma menene.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Zala. Subhanallah.
Ita kanta fa ƙasar kenan.
Inna lillahi wa inna. Ta kasa jurewa.
Ina wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida, inda za a ɗaga ta ƙasar da duwatsun a murje su a markaɗe su.
Sai ta amai. Ta dakatan wahida.
To kaga daga nan ka san fa yawma idin waqa'atil waqi'a. Shikenan lokacin ya zo, ya ma ta zo. Ka idza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa.
كانت هباء.
Ka gani idza rujjatil, an girgije ta, an nike ta. To ba ma ita ba, wa bussatil jibalu bassa, shi ma kansa duwatsun ya koma kamar gari. Fa kanat haba'an munbatha, haka za ka ga tana tashi kamar ƙura. Wasu suka ce kamar irin hayaƙin nan na wuta. Wanda kaga da ai kaga su suka riƙe ƙasar, gashi da yanzu muna zaune a kai. Amma idan aka yi mata wannan girgijewar, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa,
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. La ilaha.
in ta girgije komai zai wargaje, kowa zai shiga tashin hankali, ba wanda ya san me yake yi. Haka za a koma. Wanda ka dama Allah ya ce yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Kai ka san abin da zai sa uwar da take shayarwa ta manta da ɗanta ta ƙyale shi ta tafi wata wannan ɗin, ai ba ƙaramar musiba ba ce.
Babban babban tafsir.
Ba ma fa wanda ya ta yaye ba, kaga wanda ya girmama inda an za a raba ta da shi ake gwagwagwa. Ko shekarar ka 100 kana da mahaifiya, yadda take kula da duk abin da ya tashi, inda ka san jariri haka, to fa wannan wanda take shayarwa ne, wanda yake manne da ita ko da yaushe, shakuwa ta yi shakuwa.
Allahu akbar.
Amma Allah ya ce
La ilaha illallah.
bata ma san inda yake ba. Wata za'u zatu hamlin hamlaha.
Wa tara an-nasa sukara.
Shi ita kanta mai ciki, ai kaga tana tafe da cikinta kawai kaji an ce wani abu ya ɗaga mata hankali, ta kasan ba ƙaramin abu ba ne.
Tunda ƙasa ma ta amayar abin da ke ciki gaban.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaga fa icaye yaro ɗan ƙanƙani zaka gani da furfura saboda tashin hankali.
Kai kaga ai wannan masifar kasan Allah ya ce wa taron nasa sukara, haka za ka ga mutane kamar suna cikin mayen shan giya, wa ma hum bi sukara, ba maye ba ne da suka sha wani abu, walakin na azaballahi shadid, azabar Ubangiji ce kawai ta buga su, ba wani abu da suka sha.
Na'am. Abin da suka sha.
Ai ka duba yanzu wani in ya shiga wani tashin hankali sai ga mutum ya zo ya tsallaka titi bai ma san ya zo titin ba.
Wani sai ce ku riƙe ni. Sai faɗi.
Wani ma ai bai san ma ya zo ba, bare ya ce a riƙe shi, sai dai mutane su ankara ko a buge shi. To bare waccan ranar kowa ta kansa yake yi, wanda kaga wannan busar da mala'ika zai yi, in ya yi ta kowa zai rikici, kowa zai rikice, za a shiga cikin ɗimuwa, kowa wannan yana kiran ɗan uwansa, wannan yana kiran wancan, duk an firgice. Wa mutawalluna mudbirina malakum min Allahi min asim. Kaga wannan wanda suka kafirce kenan,
Subhanallah.
ba wanda ya san ma halin da wani yake ciki.
Ba wanda ya damu ma ya san halin da wani ke ciki.
Ai ina ka san wannan ɗin ma bare ka san wani halin da yake ciki. Ai ba ma za ka tuno shi ba. Uwa fa ca aka yin an je filin kiyama ma gudun ɗanta take yi. Ai ba ma ka samu damar da za ka tuno shi ba, balle ma ka san wai wani irin hali yake ciki. Wanda dai umuman kaga dai ko dai abin zai zama kafin kiyama ko dai zai zama bayan a ranar tashin kiyaman ne dai, almuhimmi dai akwai shi. Wanda Ibnu Jarir ya zaɓi cewa za su zo ne lokacin tashin kiyama, da yake kawo wasu hadisai da yake maganar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, maganar da ya da Nana Aisha da yake ba ta labarin za a tashi Qur'ani alkiyama tsirara mata kalma wane ne ka gani kowa haka za a tashe shi.
Ghurlan.
Har take cewa yanzu ma'aikin Allah haka za a tashi maza da mata, kowa yana ganin kowa tsirara. To shine maganar da kake yi ka tuno wani, na cewa ina maganar tuno wani, to wanda yake gaban ka ma baka san yana.
Eh, ƙwarai da gaske.
Allah ya ce ina abin ya fi ƙarfin wannan, ina ma ka san wa yake kusa da kai, yo ka ma san da mutum din, ballantana ma ka san wani namiji ne ko mace, ko ma mutum din ne a gaban ka ko ma ba shi ba ne, ko ma me, ina ma kake ta wannan.
La ilaha illallah. Ya fi ƙarfin namiji ne ko mace ne
Aka ce fa uwa fa za ta guji ɗanta, uba ma haka, ɗa zai guji uwarsa. To gwara ma ɗa dama shi in ya guji uwarsa wannan akan gan shi a duniya, amma ka duba uwa duk masifar da ɗa, sai kowa ya guje ka, amma ita fa tana tare da abinta. Duk darajarta za ta iya da kirkinta da mu'amalarta da rayuwarta za ta iya zubar da shi ba ta sani ba a ƙoƙarin sai ta ceto ka duk masifar. Masifa ba kake ja mata, amma kullum son ka take ba ta so wani abu ya taɓa ka. Amma ranar za ta gudu, ba ruwanta da kai, ta kanta take, ba wani abu da za ta taimake ka da shi. To kaga ballantana ma ka tuna wani, ba ma wanda za ka tuna. Ai ka wato in ka auna sai ka ga kamar tsayuwar nan aikin hajjin an tafi. Ai wani zubin in ta cika ana ɗawafin nan cakuɗe ne maza da mata, wa ma yake sanin wani mace ce a kusa da shi? Ba ma za ka san.
Ko kuma an tafi ana ɗawafi a cikin group, ƙarshe dai sai dai a haɗu a hotel.
Sai dai a ba ku san sanda kuke watsewa ba.
Kowa kawai an watse kawai. Kowa kawai na neman ya zai ya gama ɗawafin nan ya tsira lafiya.
To kaga wannan ayoyin wato su ma in ka kalle su da irin tashin hankalin da mutum zai shiga irin wannan, da dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya mutu shi kenan, wanda yake raye a duniya shi ne zai ga wannan.
Allahu akbar.
Wanda malamai suka ce dama ba wanda zai rage a wannan lokacin illa a shararai. To in kafin kiyama za a yi ta, in ko bayan kiyaman ne to kaga kowa yana ciki.
To kowa na ciki.
Wanda har Abu Huraira yake tambayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan fa fazi'a man fis samawati man fil ardi illa man sha Allah, ya ce to su waye illa man sha Allah wanda za su shiga wannan firgicin? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne ash-shuhada, wanda suka mutu a wajen yaki. Tunda Qur'ani ya tabbatar da cewa hum ahya'un inda rabbihim yurzaquna.
Yurzaqun.
To kaga shi matacce dama ya mutu, to su Allah ya duk da dai wata rayuwa ce a wajensa suke yi, to su ba ruwansu, sun aminta daga fadawa wannan abin nan ɗin.
Na'am.
Na'am gwani, kaga waɗannan abubuwan ayoyin da ka tattaro mana da suke nuna abubuwan da za su faru sawa'an a ƙarshen duniya ko kuma ranar tashi alƙiyama, abubuwa ne masu tsoratarwa, masu tayar da hankali, wanda sukan sa mutum ya girgiza ƙwarai da gaske, ya gane girman Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, ya gane abubuwan da suke jiran shi nan gaba. Muna fata Allah ya sa ya tausaya mana, ya sa muna cikin wanda za a sanya aljanna.
Amin ya Rabb.
Sheikh, me ma'anan waɗannan abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake kawo a cikin Alkur'ani? Idan mutum ya saurare su, ya karanta su, wani irin izina ko kuma irin tasiri ya kamata waɗannan ayoyi su ma mutum?
Wato su wayannan ayoyin gargaɗi ne. Allah yana yi wa ɗan adam gargaɗi ne kada ya je ya faɗa. Ana gaya ma ga abubuwan da za su faru ne. Kuma dama Allah ya gaya maka ga abin da in kai ka tsira, ga abin da in kai za ka faɗa. To ana gargaɗin ka ne ka guji duk wani abu da zai sa ka je ka sadu da Allah ba lafiya ba. To yanzu ka ga wannan ma ai kuɗin goro kawai akai. Ba ka ma san ba a ce ma wane baya ciki ba, wane baya, duk da dai misali akwai kuma hadisai da suka yi magana akan wanda ya kaza zai yi kaza, wanda ya kaza yana yanzu misali kamar mahaddata Alƙur'ani suna cikin inuwar al'arshi da makamantansu da kambi da za a sa iyayensu da waye waye.
Na'am. Na'am. Na'am, na'am, na'am.
To kaga sai ake gargaɗin ka kar ka bi wata hanya da za ta sa ka faɗa wancan. Kusan in ka kalli ayoyin gargaɗi ne da wa'azi ake wa mutum ya yi ƙoƙari ya kauce wa irin wannan abu. Kuma wallahi ka wato Alƙur'ani da girma yake. Wato inda ka san rayuwar da muke yanzu yanzu ake sauke shi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ai in ka duba wa'innan ayoyin ka duba irin rayuwar da muke yi, ka gani yadda na gaya ma ba ji ba gani muke neman duniya.
Wallahi tallahi, wallahi tallahi.
Wato ayyukanmu suna ƙaryata cewa ba za a tashi alƙiyama ba. Wallahi wani ma inda ka san bai san addinin ba, wani inda ka san bai ma taɓa jin irin wa'innan abubuwan ba haka yake rayu. Ka ga mutum ya yi mummunan abu yana alfahari da shi. Ko ka ga wai an ma tambari kai dama mutum kaza ne,
Wallahi wallahi. Eh.
kuma kana tunƙaho da wannan abu. Yanzu ka duba kafafen yaɗa labarai na zamani da na da, irin abubuwan da ake shigowa ana yi na maganganu.
Wallahi tallahi.
Duk mutum ba ruwansa,
Ba kunya, ba tsoron Allah, ba, ba, ba.
baya tunanin zai mutu ya je game da Allah. Wato mutum zai zo yana gaya ma fa magana ya san ƙarya yake, ƙirƙiro ta kawai akai, kawai wani abu yake so ya a cibi, kuma ba abin da wannan abin zai tsinana mai a duniya. Duk abin da zai samu iyakarta shekara ɗaya ya ƙare. Ya yi dogon zango ba zai huce shekara 8 10 ba. Bashi ma ya rayu da shi iyakarta zuwa ya mutu.
Ƙwarai da gaske.
Tunda in ya mutu ba abin da za a binne shi da shi. Daidai yake da wanda ya rayu a cikin talauci. Shi yasa kowa tur za a tuɓe shi, farin likafanin nan za a sa mai. Ba za a sa ma shadda ba bare ka ce wancan yadi ne da shi.
Eh.
Wannan likafanin dai da ka sani shi za a sama. A je abin ne ku kaga tan kafin a kai ku makabarta kai ka san kun dawo ɗaya. Ba wani abu da zai ƙwace ka a wajen Allah sai tsoron Allahnka da imaninka.
Sai tsoron Allah.
Inna akramakum indallahi atqakum. To amma dai wallahi rayuwar da muke yi kai sai dai a ce alhamdulillah.
Kuma ƙasa, ƙasa, ƙasa ba ruwanta da matsayinka da abin nan. Ita duk naman da aka kawo mata ta kwayar da shi.
Ina ruwanta?
Eh.
Ai matsayinka a wajen ta tsoron Allahnka shine matsayinta.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ai umarnin Allah take bi ba naka ba.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu
Eh, ba gini ba ne bare ka ce ni nake da kuɗi zan gina abin da na ga dama.
ƙwarai da gaske. Ya salam.
Ramin nan da aka tona aka sa shi, shi za a tona a saka.
Allahu musta'an.
Tukunyan nan da aka samar ta ƙasa ita ce. Ƙasar wajen da aka haƙo za a mayar a rufe ka da shi ita ce, shi ma za a rufe shi da ita. Kuma sai a tafi a baka da mala'iku.
Allahu musta'an.
Su zo su tashe ka, mutum ya girba abin da ya shuka. Wato wannan ayoyin da umuman wa'azi ne su kawai.
Allahu musta'an. Gaskiya ne lallai.
Gargaɗi ne ake wa mutum don ya kauce, kar ya faɗa abin da zai jefa shi ga halaka.
Gaskiya ne. To godiya, godiya muke gwani, Allah saka da alkhairi. Ana da nuna mun cewa lokacin shirya ya zo ƙarshe, za mu dasa aya nan.
To masha Allah.
Sai da Allah ya sake haɗa mu a waɗansu shirye-shirye insha Allah ta'ala. Za mu ci gaba ta tattauna mu da abokan aiki na nake cewa muna godiya gwani, Allah mai da kai gida lafiya.
To alhamdulillah, jazakumullahu khairan. Ni ma ina godiya kuma ina fatan Allah ya yaukaka wannan gidan TV da gidan rediyo nata.
Masha Allah. To masha Allah, alhamdulillah. Amin, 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 amin ya Allah.
Wallahi wajen ya burge ni, na ji daɗi irin wannan tsare-tsaren a ce duk kaya ne na addini ba na wani abin duniya ko kiɗa.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Da shi aka saba, daga baya aka fara Samar da adin abubuwa na addini tun muna jin su a waje har kuma suka zo mana.
Allah sarki. Ƙwarai da gaske. Alhamdulillah.
Wannan na ji daɗi sosai. Tasha ce wadda kaga duk wanda yake bibiyar tan Allah yadda mutum zai dinga karuwa yana saurara, ko da mutum ba baya zuwa makaranta, baya karatu, to wa'annan abubuwan za a kallon irin wannan tashoshin da suke da barnamiji na karatuttuka da yawa za su taimake shi wajen rage wasu abubuwa, kamar wata makaranta ce aka buɗe ma a gida.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara girma kuma Allah ya ƙara Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin, amin. Amin, amin ya Allah. Salatu Masu kallon kuma Allah saka muku da alkhairi, Allah tara mu baki ɗaya aladan, Allah kuma ya sa mana cikin bayi da za'yanta a cikin wannan wata mai albarka. A wadan abokan aiki na suka na gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3 da Salam Africa Radio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.